A'uzu billahi minash shaiɗanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa akrim ala khairi khalqika Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد. ‘Yan uwa masu sauraro da bibiyan wannan shafi mai albarka, muna yi muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda sanarwa ta gabata cewa cikin yardar Ubangiji da amincewarsa a wannan dare mai albarka, dararen Ramadana, za mu yi ƙoƙari mu tattauna waɗansu mas'aloli waɗanda suke da muhimmancin gaske, wanda muka sa mishi take sahabbai a mizani. Mas'alar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama mas'ala ce mai girman gaske, mas'ala ce wacce ake da saɓani mai faɗi a kanta. Don haka akwai haƙƙi al'umma su fahimci haƙiƙanin mas'alar da kuma saɓanin da yake ciki, domin yankewa wasu uzuri daga irin mummunar fahimtar da aka dasa musu, ko irin mummunar fuskar da aka fuskantar musu da musamman mu mabiya Ahlul Baiti salamullahi alaihim. Kafin mu fara karatu, gabatarwar da zan fara ita shine al'umma su fahimta ba mun zauna ba ne don mu ci mutuncin kowa ko don mu tozarta wani ba ko don mu faɗi waɗansu maganganu waɗanda wani zai iya fahimtar su ƙila baibai. Illa me? Illa amana ce ta ilimi. Al'umma su san haƙiƙanin gaskiya, al'umma su san haƙiƙanin abin da mu muka fahimci an rufe musu, ko muka fahimci cewa ba su fahimce shi ba, ko muka fahimci cewa bai je musu yanda ya kamata ba, ya je musu baibai. Akwai buƙatar mu haska musu, mu ɗora musu a layi, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Namu kurin isarwa ne, kuma insha Allahu za mu yi amfani da uslubi na ilimi, za mu yi amfani da adab na kyautata lafuzza da kuma fahimtar ko isar da iya abin da ya tabbata a littafi. Babu wata magana da za mu yi wacce take ta son rai ko ta son zuciya, sannan kuma manufar ba shi ne tozartawa ko cin mutunci kamar yadda ƙila wasu za su iya fahimta ba, sai dai me? Sai dai ƙoƙarin fito da gaskiya, ƙoƙarin haskawa wannan al'umma mazlumiya da aka rufe mata haƙa'iƙu da yawa wanda ba su sani ba. Mas'aloli da yawa sun faru a cikin wannan addinin wanda aka jima ana rigingimu a kansu, musamman tsakanin Shi'a da kuma Sunna. Irin mas'alar tajsimi, cewa Ubangiji gangar jiki ne ko ba jiki ba ne, akan tauhidi kenan. Maɗalib da yawa akan wannan mas'ala, yi wa Allah makani, ya tauhidi yake, menene shi, matsayin manzon Allah, yana da isma ko ba shi da isma, ismar shi mutlaka ce ko muƙayyada ce, Ahlul Baiti su wane ne su, matansa sun shiga, Ali Aqila, Ali Jafar duka suna ciki, ko iya waɗannan waɗanda suka zo a nassin aya da manzon Allah ya sarraha su, ya ayyana su a ruwaya mutawatira su kaɗai ne. Mas'alar Imam al-Mahdi, mas'alar ba da, mas'alar mutu'a, masail da yawan gaske da aka jima ana tattauna su. Amma daga cikin mas'aloli masu mahimmanci kuma hassasai ita ce wannan mas'ala ta dukkanin sahabban manzon Allah adalai ne. As-sahabatu kulluhum udul, wanda ƴan uwa Ahlus sunna suka ginu a kanta ko aka gina su a kanta. Wannan mas'alar ta haifar da fasila mai tazarar gaske da har yau wasu ana kai musu shi'anci a baibai, ana amfani da wannan makami kuma a shafa baƙin fenti ga wannan mazhabi mai tsarki, mazhabi da tafarkin a'immatu Ahlul Baiti, limaman shiriya. Don haka akwai buƙatar mu tattauna wannan matsala ta al'adalatu Ko kuma as-sahabatu kulluhum udul, cewa dukkanin sahabban manzon Allah adalai ne. Wannan matsala duniya ko malamai sun rabu gida biyu. Akwai malaman da suke kan wannan ƙa'ida. Na farko dai akwai buƙatar mu fahimci cewa ita wannan ƙa'ida, wannan furuci, wannan ibara na as-sahabatu kulluhum udul ba ayar Alƙur'ani ba ce, dan babu wata aya Alƙur'ani da ta bayyana sarahatan cewa dukkanin sahabban manzon Allah adalai ne, babu wannan ayar. Don haka ba aya ba ce ba. Babu wani hadisi sahihi ingantacce mu'tabari da ya fito daga bakin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama da ya ce sahabbansa dukkaninsu adalai ne. Don haka wannan ibara ce ta ijtihadi da fahimtar waɗansu malamai suka fito da ita, suka ƙirƙire ta domin ba wa wasu ayyukansu mafaka, domin rufe waɗansu ayyukansu waɗanda a zahirinsu sun sauka daga kan layi. Aka ƙirƙiri wannan ƙa'idar da har yau wasu suke ganin ta kamar aya, ko in ma bata fi wata ayar ƙarfi ba, ko ake ganin ta a wani mauƙifi da matsayi na wata kamar magana ce manzon Allah ne ya faɗa, wanda kuma ba manzon Allah ba ne ya faɗa. Cewa sahabban annabi dukkaninsu adalai ne ba ayar Alƙur'ani ba ce ta faɗi haka, ba kuma hadisi ba ne sahihi ingantacce ya faɗi haka. Magana ce ta malamai, ijtihadi ne nasu, kuma sanannen abu ne cewa ijtihadi ana iya yin daidai, ana iya yin kuskure. Har ma suke cewa wanda ya yi daidai yana da lada biyu, wanda ya yi kuskure kuma yana da lada ɗaya, ladan ijtihadinsa. So wannan ƙa'idar ita muke so mu yi bahasi, mu yi tahlili, mu yi dirasarta, domin ita ce ta haifar da saɓani a lokacin da su suke wannan ƙa'idar, mu kuma mabiya gidan annabta da wasu daga cikin waɗanda ba ma mabiya a'immatu Ahlul Baiti, daga ƴan uwa Ahlus sunna, daga wasu firaq na musulmi, suke ganin cewa a'a, a cikin sahabban manzon Allah akwai adalai, akwai waɗanda kuma ba adalai ba. Wannan kuma ba zagi ba ne, faɗar wannan ba cin mutunci ba ne, domin ba aya muka saɓawa ba, ba hadisi muka saɓawa ba. Wannan fasila ɗin, wannan mararrabar ita ce nukuta ta mahallin niza tsakaninmu da Wahabiyawa, ko in ce Salafawa bil akhas. Suna cewa su Salafawa ko Wahabiyawa sahabban annabi dukkaninsu adalai ne. Mu mabiya Ahlul Baiti salamullahi alaihim muna cewa a'a, a sahabban manzon Allah akwai adalai, akwai kuma waɗanda ba adalai ba. Sai suke ɗaukar wannan fahimtar tamu suke aibata mu da ita, cin mutunci ne, zagin sahabbai ne, kafirta su ne, riddantar da su ne, da sauran maganganu marasa daɗi, marasa wato ainihin kan gado, wanda mu ba shi ne ƙasadinmu ba, ba shi ne fahimtarmu ba, ba kuma shi ne hadafi na wannan maganar tamu ba. Har ya zamanto da wannan magana ana iya kafirta mu. Saɓawa maganar da ba aya ba, ba hadisi ba, a'a fahimtar waɗansu malamai ce, amma wasu suke kafirta mu akan ta, cewa mun kafirta saboda me? Ba dan ba mu yarda da wata ayar Alƙur'ani ba, ba dan ba mu yarda da wani hadisi ingantacce na manzon Allah ba, dan ba mu yarda da wannan fahimtar ta ƙa'idar da aka ƙirƙire ta ba, wacce ba ayar Alƙur'ani ba ce, ba kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba ne. Ina nanatawa, ƙa'ida ko magana mashahuriya ta cewa sahabbai dukkaninsu adalai ne ba ayar Alƙur'ani ba ce ta faɗa, ba hadisin annabi ba ne ingantacce ya faɗa, a'a ƙirƙira ce da fahimtar waɗansu malamai daga cikin magabatan Wahabiyawa da Salafawa wanda suka gina al'umma akan ta, kuma akan ta za mu yi dirasa, mu yi tahlili, mu yi tahƙiƙi, mu ga shin maganar su gaskiya ce ko ko akwai tuntuɓe a ciki, shin mu tamu fahimtar gaskiya ce ko ko ita ma akwai tuntuɓe a ciki? Sai ya zamanto al'umma sun yi wa kansu wato ainihin alƙalanci. Al-insanu ala nafsihi basira. Ɗan adam mai hankali ne, shi yasa Allah ya mana kyautarsa, domin da shi ne za mu yi amfani wajen mayyaze daidai da abin da ba daidai ba, mu gane gaskiya da abin da yake ƙarya ne, mu gane haske da abin da yake duhu ne, mu gane siraɗal mustaƙima wanda ita ce rayuwar da aka halicce mu domin mu hau kanta. Da haka wannan dalilin ya sa muka ga mu yi amfani da waɗannan darare masu albarka wurin tattauna wannan matsala domin mu amfana, kuma muna kyautata zaton cewa al'umma ma za su amfana. Ƙofar mu a buɗe take, tambaya.
Ko naƙadi ko dukkanin wani abu da yake da alaƙa da irin wannan, inda muka yi tuntuɓe ko inda muka yi ba daidai ba ko inda ba a fahimce mu ba, a sanar da mu, a faɗa mana, kuma insha Allahu za mu bibiya mu ga gyara ne da za mu karɓa ko gyara ne wanda ba a fahimta ba, domin mu ƙara taudihi, mu ƙara fito da abin da muke so mu nufi. Amma dai a sani, zan fara buɗewa. Mu Shi'a Imamiyya Isna Ashariya, masu bin tafarkin koyarwar marja'iyya, ba mu yarda da zagin sahabban manzon Allah ba, ba mu yarda da cin mutuncinsu ba, ba mu yarda da ƙasƙanta su ba, ba mu yarda da tozarta su ba. Wannan ba ta cikin koyarwar da muka fahimta daga Shi'anci, domin zagi da cin mutunci ba ɗabi'a Alƙur'ani ba ce. Alƙur'ani ya hana wannan. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbullaha adwan bighairi ilm. Alƙur'ani ya hana zagin waɗanda suke bautar wani Allah. Min babil aula kenan kada a zagi mai kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, mahma kana al-iktilaf. Duk tsananin saɓaninka da mai kalmar shahada, kada ya zamanto ka zage shi dan ya saɓa da kai. Domin wanda yake yana wa Allah shirka ma, mafi girman zunubi a wurin Ubangiji, ba a ce a zage shi ba. Allah ya hana da nassin Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sibabul muslim fusuq, zagin musulmi fasikanci ne, fuskun. Da haka manzon Allah ya hana zagi. Amirul Mu'minin salamullahi alaihi, wanda shine khalifa da muke da itiqadi a haqqu bil khilafa bila inqita'in mubashiratan ba'da Rasulullah, ya ce mana inni akrah lakum an takunu sabbabin, ina ƙi muku, bana so ku zamanto masu zage-zage. In za ku faɗi maganganun mutane ko da kun saɓa da su, to ku siffanta su da ayyukansu, amma kada ku zage su. Amirul Mu'minin ya hana mu. Duk rayuwar a'immatu ahlul baitin mu gabaki ɗaya, waɗanda suke su ne wajibi mu bi, babu wanda ya koyar da mu zagi. Ba mu taɓa samun zagin kafiri daga bakin su ba, ballantana musulmi ko wani wanda suka saɓa da shi. Ba mu taɓa samun sun zagi wanda yake maƙiyinsu ne ba, ballantana ya zamanto mana wata sunna ta koyi. Sannan zagi ya saɓa wa muru'a, ya saɓa wa hankali. Maraji'anmu da a yau muke taƙalidi da su, muke komawa zuwa gare su, sun haramta mana zagi. Bil akhas irin su waliyul amr al muslimi, irin su Ayatullahi Sistani, su fatawa ma sarahatan su Sayyid Fadlullah suka bayar na haramcin zagin matan manzon Allah da sahabban manzon Allah, bayan wato ainihin fatawa am gamammiya na haramcin zagin musulmi da sura amma. Ka bi dukkanin masail fiqhiyya ɗinmu na maraji'anmu, za ga cewa asabbu yana cikin kaba'ir, sabbul muslim ko sabbul mu'min duka. Da wannan dalilan muka ce zagi ba ɗabi'a ba ce ta mai mutunci, ballantana zamanto ɗabi'ar mai addini. Wannan mun sha faɗa, muna kan faɗa, kuma za mu ci gaba da faɗa. Da zagi an koyar da mu, mun samu a Alƙur'ani ko a hadisi ko daga ɗaya cikin imamanmu ko wani marji'inmu ya ba da fatawar halaccin haka, hankali ya karɓi haka salimi, to da ku ba wanda zai hana mu zagi duk wanda ya cancanci mu zage shi. Al'umma ya kamata su fahimci wannan. Da haka duk wanda zai je gaya maka wane ya zagi wane, fahimtarsa ce. Muna faɗa a jingina mishi fahimtarsa. Yau in an samu musulmi ya yi ƙarya, wani dan yana ƙin musulmi sai ya zo ya ce ai musulunci ba komai ba ne a cikin shi sai ƙarya, saboda ga wane ya yi ƙarya. Ba musulunci ya koyar da shi ƙarya ba, kowa ya san haka. Idan musulmi ya je ya sha giya, ba musulunci ya koyar da shi shan giya ba. Don haka a jingina mishi shi wannan musulmin da ya sha giya, amma ba musulunci za a jingina ba. Dukkanin firaqul islamiyya suna da mutanen da suke guluwi a cikinsu. A 'yan ɗariƙa akwai su masu cewa kowa Allah ne, jingina musu, amma ba ɗariƙa ba ce ta koyar da haka. A cikin Wahabiya akwai wanda suna ganin za ka iya zagin Imamu Ali, za ka iya cewa manzon Allah ba shi da albarka, za ka iya cewa iyayen annabi 'yan wuta ne, wa iyaz billah. Ba sunnanci ya koyar da su ba, fahimtar su ce haka Wahabiyya Salafiya suka fahimci haka dalilansu. Jingina musu kayansu, kada ka jingina dukkanin Ahlus sunna, domin ba dukkanin Ahlus sunna ba ne suka yarda iyayen manzon Allah 'yan wuta ba ne, ba dukkanin Ahlus sunna ba ne suka yarda cewa ya halatta a zagi Imamu Ali ko a ce manzon Allah ba shi da albarka, wa iyaz billah.
Haka nan a 'yan Shi'a akwai masu zagin sahabban manzon Allah, ba ma inkarin wannan, jingina musu zagin su ne suka fahimci haka, amma ba Shi'anci ne ya koyar da su ba, kamar yadda na faɗa, domin waɗannan dalilan da muka faɗa. Ko da za a kawo maka wata ruwaya ko wani tawili ko makamantansu, ya saɓa da Alƙur'ani. Babu yadda za a yi imami ma'asumi kuma ya ba da umarnin abin da ya saɓa da Alƙur'ani. Da haka nan duk ruwayar da ta ci karo da nassin Alƙur'ani, ko waye ya faɗe ta, a kowane littafi ta zo, muna ajiye ta a gefe tare da dukkan girmamawa. Wannan kusan ita ce muƙaddimar da nake so in buɗe da ita. Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Alƙur'aninsa: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Duk lokacin da kuka samu saɓani, to wannan saɓanin ku ɗauke shi ku mai da shi zuwa ga Allah da kuma manzo. Matuƙar dai kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, wannan shi ne mafi alkhairi a gare ku. Wannan umarni ne na Ubangiji maɗaukakin sarki. Da haka nan za mu ɗauki bahasin shin sahabbai dukkaninsu adalai ne da muka yi saɓani, wasu suka ce dukkaninsu adalai ne, muka ce a'a ba dukkaninsu ba ne ba. Za mu shiga cikin Alƙur'ani mu tambayi Alƙur'ani, shin sahabban manzon Allah dukkaninsu adalai ne ko akwai adalai akwai waɗanda ba adalai ba? Za mu tafi wurin manzon Allah, sunna, ruwayoyi ingantattu daga littattafan ‘yan uwa Ahlus sunna ko littattafan mu, mu ga cewa shin ya Rasulallah, sahabbanka gabaki ɗaya adalai ne ko a cikinsu akwai adalai akwai waɗanda ba adalai ba? Za mu je wajen manzo sallallahu alaihi wasallama mu ji haka. Za mu je shiga tarihi, mu shiga sira da rayuwar waɗannan bayin Allah, sahabban manzon Allah ɗin, mu yi dirasar rayuwarsu a tarihance, shin tarihi ya tabbatar cewa dukkaninsu adalai ne ko akwai adalai akwai waɗanda ba adalai ba? Waɗannan matakai ma'aunai guda uku su ne ma'aunin da za mu bi. Na farko za mu ɗora su a ma'aunin Alƙur'ani mai girma, a matsayin shi na kundin da komai akwai shi a ciki, a matsayin shi da kundin da babu ƙarya a ciki, a matsayin shi da kundin da yake da daraja masdari na farko. Sannan za mu ɗora su a mizani, a ma'auni na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan za mu ɗora su a mizani, a ma'auni na tarihi. Kowanne cikin waɗannan ma'aunan guda uku, insha Allahu ta'ala, in Allah ya ara mana lafiya da rayuwa, za mu ɗora sahabban manzon Allah akan wannan mizani ɗin. Mu ga ya Alƙur'ani ya yi ta'amali da su, wani labari, wani bayani Alƙur'ani ya mana, ya yi magana akan su, dukkaninsu adalai ne a wajen Alƙur'ani ko a'a akwai adalai akwai waɗanda ba adalai ba? Ya sunna ta yi mu'amala da su, ya manzon Allah ya yi mu'amala da su, dukkaninsu adalai ko kuwa wasunsu adalai wasunsu ba adalai ba? Sannan ya tarihinsu ya tabbatar, a tarihance dukkaninsu sun zama adalai ko ko akwai waɗanda adalai ne akwai waɗanda kuma ba adalai ba? Wasu kuma sukan ɗauka kamar ƙasƙanci ne ko wani cin mutunci ne a ce sahabin manzon Allah ba adali ba ne ba, wanda ya saɓa wa fikira, ya saɓa wa hankali lafiyayye. Domin me? Ko a aƙidar Ahlus sunna sun yarda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne ma'asumi, duk wanda ba shi ba zai iya yin kuskure. To menene laifi dan an faɗi kuskuren wanda yake dama ka yarda zai iya yin kuskuren? Menene dan an faɗi siffar da wani ta fitar da shi daga, ta kore mishi siffar adala, bayan dama ƙabilun lizalika, zai iya aikata siffar da za ta kore mishi siffarsa ta adala? Me naka na kokwanto da shakka? Mu kanmu a duniyar Shi'a mun yarda cewa bayan manzon Allah ma'asumai guda 13 ne, in ka haɗa da manzon Allah su 14 ne. Bayan waɗannan 14ɗin kowane ne mutum zai iya yin kuskure, zai iya yin daidai, zai iya zama adali, zai iya zamantowa ba adali ba. Shi yasa ma muke da siffofin da suke ba da malaka ta adala, da yanda kuma adala take izala, da yanda kuma take i'ada. Da haka babu zancen cin mutunci ko tozartawa ko ƙasƙantawa. Sannan ƙila wani kuma ya ce ai tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Al'umma ce ta wuce, meye naka yanzu zaka zo ka damu mutane wannan adali ne wannan ba adali ne? A'a, mahimmancin shi ne na farko yau al'umma an ɗauki waɗannan sahabban an sa masu su ne madubi da suke karɓar addini a wurinsu. Shi kuma wannan mutumin da aka ce za ka karɓi addini a wurinsa, addinin nan da sakamakon shi ko wuta ne ko aljanna, kuma yana iya yin kuskure, to akwai buƙatar ka yi dirasar rayuwar shi, domin kada ka bi shi akan kuskure, domin kada ka bi shi a inda ya yi tuntuɓe.
A inda yayi daidai ka ɗauki daidai ɗin shi, a inda yayi kuskuren shi ka ajiye mishi kuskuren sa lagair, ba cin mutunci ko zagi ko aibatawa ko tozartawa ba. Da a ce yau al'umma ba a ɗauka an sanya musu an gina musu sahabbai a matsayin madubi na karɓar addini a wurinsu ba, da baka buƙatar waɗannan tahlili ɗin. Amma kowa ya san cewa ba mutane ba ne gama gari kamar mu, mutane ne da ake komawa a karɓi halal, a fahimci halal da haram daga wurinsu. Mutane da ake komawa wurinsu a karɓi fahimtar Alƙur'ani da fahimtar maganganun manzon Allah daga wurinsu. Karɓan fahimtar Alƙur'ani da fahimtar manzon Allah kuma kitabu da sunna ita ce in ka karɓa daidai zaka tafi aljanna, in ka karɓa ba daidai ba kuma zaka tafi wuta. Sai ya zamanto wajen waɗanda zaka karɓi wannan fahimtar shi kuma mutum ne da zai iya faɗan daidai, zai iya faɗan ba daidai ba. Kaga kenan akwai buƙatar kai ka yi taka tsantsan, domin shi ba manzo ba ne, ba ma'asumi ba ne ba. Da kamar shi manzo ne ko Allah ya bashi isma, to baka buƙatar wannan tahlilin, domin kana da kwanciyar hankali, kana da yaƙinin cewa ba zai kuskure ba, ba zai mantuwa ba, ba zai tuntuɓe ba, ba zai komai ba. Da haka ko me ya fito daga gurin shi kurin zaka karɓa hankalinka kwance. Baka buƙatar wannan taftish da wannan tajsis. Amma gairuhu fa, gairul ma'asum yana buƙatar wannan tadqiqin. Duk wanda za ka karɓi addinin ka kuma ba ma'asumi ba, shi yasa ma Allah ya wajabta ƴan aikensa su zamanto me ma isar su zamanto ma'asumai. Allah ya ba su kariya da rigar isma domin mutane su samu nutsuwa zuwa gare su cewa ko me ya fito daga gare su daga gare shi ne, ba sa kokwanto, ba sa taraddudi. Amma duk wanda zai isar maka da saƙon Ubangiji, saƙon shiga wuta ko aljanna, kuma ba ma'asumi ba ne ba, to kana buƙatar kai taka tsantsan, ka samu ma'auni da rariyar tantance menene daidai, menene ba daidai ba. La gair, amma ba don mu tozarta su ba ko don mu wulaƙanta su ba, a'a. Dama dai mu a fahimtar mu Allah bai ce mu bi su ba, ba inda Allah ya ce ku bi sahabban nan. Amma muna girmama su, muna mutunta su, muna karɓa daga gare su a inda suka dace da Allah da manzo, domin dama duk darajar da suka samu albarkacin Allah da manzo ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba su samu wani matsayi da wata ɗaukaka ba face albarkacin me? Manzon Allah. Ba a san su da kowace irin isa ba face zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da haka suna da wannan sibaka ɗin, suna da wannan matsayin, suna da wannan mutunci ɗin, suna da wannan girman, suna da wannan karamar. Amma a daidai lokaci guda kuma tunda ba ma'asumai ba ne suna tuntuɓe, to inda muka gano tuntuɓen nasu sai mu guje wannan tuntuɓe ɗin. Ba mu da wuta, ba mu da aljanna, ba hukunci muke ba a ce tunda ya kuskure a nan ɗan wuta ne, tunda ya kuskure ne a nan, a'a ba wannan muke ba ma hukunci. Hukuncin kowa yana hannun Ubangiji, ba mu da wuta, ba mu da aljanna, ba mu muke da hisabi ba. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Allah ya riga ya gama komai, amma namu faɗa ne, ma alaika illa al-balagh. Mu faɗa, tunasar, mu faɗakar, mu nabbahar da al'umma saboda yanayin da muka samu da aka ɗauke al'umma daga hadafi da gundarin daga mawƙifin da manzon Allah ya ɗora ta ya batta zuwa ga wani bigire daban. Kuma wannan bigiren akwai ƙura, wannan bigiren akwai gargada, wannan bigiren akwai tarnaƙi a cikin shi, to akwai haƙƙi mu da muka gano haka mu sanar da al'umma, ba don mu yi musu wajibi sai sun karɓa ba, ba don mu yi musu wajibi sai sun fahimta ba, a'a don mu sauke takalifi da nauyin da ke wuyanmu. Da haka al'umma su bi mu a hankali, kuma su fahimce mu, kuma su gane mu. Ba cin mutunci ba ne, ba tozartawa ba ne, ba aibatawa ba ne. Bal wannan dalilin ya sa dole ne mu yi magana a kansu don al'umma su fahimci daidai. A lokaci guda kuma shi ne makamin da ake amfani da shi wajen kafirta mu. Ya makamin da ake amfani da shi wajen a kafirta mu, a fitar da mu daga musulunci, a sa mutane su ƙyamace mu, kuma a ce ba za mu fito mu faɗa wa mutane gaskiya abin nan fa da ake sa kuna ƙyamatar mu akan shi ba haka yake ba, ga yanda yake. Me isa? Sai ka ce mana tilka ummatu qad khalat. Mu yi shiru, mu yi shiru kuma ka ci gaba da amfani da wannan makamin kana kafirta mu, kana shafa mana baƙin fenti, kana sa gaba da tsana da ƙiyayya tsakaninmu da al'umma, da makamin da muna da damar mu gaya wa al'umma cewa ba haka ba ne ba. Sai ka kawo aya ka ce tilka ummatun qad khalat, mu shiru tunda su sun wuce, mu ba mu muke da wuta muke da aljanna ba. To me yasa kake amfani da su kuma wurin kafirta mu? Me yasa kake tsoron ko mu yi magana a kai?
Idan abin da kake faɗa hujja ce, meye naka na tada hankali? Meye naka na firgici? Meye naka na razani? Meye na ƙoƙarin tunzura al'umma? Kun ji su. Yanzu al'umma da yawa maƙiya hankalinsu zai tashi, za ka ce aha, da mun gaya muku zagin sahabbai za a yi, cin mutuncin manzon Allah za a yi, za a ci mutuncin sahabban manzon Allah, kun ji ya fara kaza, ya fara kaza. Dan a katange mutane daga fahimtar me muke so mu isar musu. Makami wahid da ya rage wa'annan maƙiyan salafawa wahabiyawa shine makamin ana cin mutunci, ana zagin sahabban manzon Allah. Dan a kore su daga fahimtar gaskiya, a kore su daga sauraron mu. Kada ku saurare su, kada ku bi su, zagin manzon Allah za su yi, taƙiyya suke muku, zagin sahabban manzon Allah suke, suna ƙin Ummul mu'minin Aisha, suna kafirta Khalifa Abubakar da Khalifa haka. Muka hana mu magana akan su? A'a. Dole ne wannan makamin naka mu fito da shi, mu mishi zigidir, mu nuna al'umma cewa ba dalili ba ne ba da ya kai a kafirta mu, ba dalili ba ne ba da ya kai a fitar da mu daga musulunci, ba dalili ba ne da ya kai a ƙyamace mu, ba dalili ba ne da ya kai a yi gaba da ƙiyayya da mu ba. Bal wasu abubuwan ma al'umma rashin fahimta ne ya sa su har suke ganin cewa ana amfani da wannan jahilcin nasu a cusa gaba da ƙiyayya tsakanin al'umma, a farraƙa mu Shi'a sunna. Suna zagin sahabbai, kada ku saurare su, ku kashe su, ku jinin su ya halatta, kada ku bi su sallah, ba a haɗin kai da su, ba a, ba a, ba a. An kore al'umma daga fahimtar haƙiƙanin gaskiya. Bar al'umma, ‘yanta kanka ya kai ɗan uwa, saurare mu, sa hankalinka, kawo basirarka, yi addu'a Allah ya baka tawfiki, fahimci abin da muke faɗa. Zagi ne ko ba zagi ba, cin mutunci ne ko ba cin mutunci ba, kar ka yadda wani ya maka tunani, kar ka yadda wani ya dolantar da tunaninka, kada ka yadda wani ya mai da kai shashasha su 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 wanda baka san me kake kurin ka zo ana maka tunani. An yi gabas ka yi gabas, an yi yamma ka yi yamma, sun zagi sahabbai yau, gobe sun zagi Ummul mu'minin, jibi a ce ba su yarda da Alƙur'ani ba, gata a ce maka ai sun ce manzon Allah ma kuskure aka yi, ba shi ke da annabtan ba, ai taƙiyya suke yi, ai kullum da ƙaryar da za a yi maka. Tattara hankalinka, Allah ya baka hankali, Allah ya karrama ka, laqad karramna bani Adam, ya baka hankali dan kai tunani. Tattara hankalinka ka fahimci da gaske ne ina zagin yake, abin da muke faɗa gaskiya ne ko ko ƙarya ce muke ƙirƙira babu shi. Wannan fahimtar da muka ce al-sahabatu kulluhum adal, cewa mun ce ba aya bace, ba hadisi ba ne ingantacce, ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne, bincike. Sannan kuma ka bi wannan bahasin a hankali. Kamar ya ce a cikin wa'annan ma'aunin shi yasa muka sa wa bahasin taken sahabbai a mizani. Za mu sa su a mizanin Alƙur'ani, za mu sa su a mizanin hadisi, za mu sa su a mizanin tarihi. Daga nan sai ka yi wa kanka hukunci. Namu faɗa ne, alƙalanci na wurin ka, mu ce lallai sai ka yadda ba. Amma dai mu mun sauke namu nauyi ɗin. A ƙarshe muna roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sa abin da za mu faɗa ya zamanto iya gaskiya za mu faɗa. Inda muka zame ko muka yi kuskure a gyara mana. Kuma muna roƙon Ubangiji ya yafe mana. Ba da niyya za a ji duk wani abu wanda ya zamanto tuntuɓe ne na harshe da kuma gazawa daga gare mu ba. Ko mu zauna don mu ci mutuncin kowa ko don mu tozarta kowa ba. Sahabban manzon Allah suna da ƙima, suna da mutunci, suna da daraja a wurinmu a matsayinsu na farko musulmai, a matsayinsu na farko almajiran manzon Allah na farko, a matsayinsu na wurin waɗanda suka ga manzon Allah. Nakan yawan faɗa, ko kare ne aka ce ya rayu zamanin manzon Allah yana da bambanci da karnukan da ba su rayu zamanin manzon Allah ba. Yana da wannan fadala ɗin. Balantana mutum sukutum wanda ya kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai dai me muke faɗa? Muna cewa a wannan ƙa'idar da kuka ɗora musu su kansu ba su san da ita ba. Sahabban su kansu, dan ba a samu wani sahabi da ya fito ce kai mu fa dukkanin mu adalai ne ba. Kamar yadda bahasi zai tabbatar mana, sun ƙaryata kansu, wannan ya ƙaryata wannan, wannan ya ƙaryata wancan, wancan ya yaƙi wancan, wannan ya yaƙi wancan, wannan ya kashe wancan, wannan ya, duk zai faru, za mu gani a tarihi. So su kansu ba su san da wannan ƙa'idar da aka danƙara musu ba, ta zamanto makamin yaƙar al'ummar musulmi da farraƙa kan al'ummar musulmi. Wanda Ubangiji ya faɗa mana wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Dama kuma manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya bar mu akan abin da ya ce ba za mu taɓa ɓata ba. Ni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitaballah wa itrati ahli baiti wa ahli baiti. Na bar muku Alƙur'ani da ahli gidana, In kuka bi su har abada ba za ku taɓa ɓata ba. Fa innahuma lan yaftarika hatta yarid alayya al-hawl. Ba su taɓa rabuwa, Alqur'ani da Ahlul Baiti. Da haka yau rashin bin su, ɗauki al'umma da kan wannan gwadaben, shi ya haifar da wannan saɓanin da har yau muke so mu yi tahlili a kan shi. Muna fata Allah ta'ala ya shiga cikin lamuran ibadunmu a cikin wannan wata, Allah ta'ala ya karɓa, Allah ya sa mana cikin wanda za a ‘yanta a cikin wannan wata mai albarka, ya gafarta mana zunubanmu, ya bar mu tare da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, albarkacin sahibul asr wa zaman. Sai Allah ya kai mu zama na gaba, inda Allah ya kai mu gobe. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.